Gyara shine duk lokacin da wata fitina ta samu wani malami na sunna wanda yake aiki wa sunna ya sadaukar da rayuwarsa, to ya kamata a ga mene, a ga motsinka akan abin. To amma bai zo ba. Malami dan uwansa yayi jinya, mu dai ba mu gan shi ba, bai zo ba. Kuma malamin ya zo ya rasu, har waje ya fita jinya ya je ya dawo, malamin nan ya rasu. Ina mai tabbatar maka, in banda ranan huɗu ba a matsayinsa na Shekul Islam da ya hau ya ce wani mai wa'azi Allah ya masa rasuwa, ko sunansa bai kira ba, ko sunansa bai kira ba. Mutumin da bai iya kiran sunanka ba domin ya jajanta wa ɗalibanka, domin ya gwada cewa an yi rashi ga malami daga cikin malaman da suka yi karatu, sun fa jami'a ɗaya tare, tare suka yi makaranta, ko da shi na gaba da su da aji ɗaya ko da aji biyu, amma tare suka yi makaranta, ko su suna gaba da shi, amma ko da shi na gaba da su da aji ɗaya, amma sun yi makaranta tare, makarantan ku ɗaya, malaman da suka karantar da kai su suka karantar da shi, amma ya zo Allah ya masa rasuwa, baka turo ba, baka zo ba, kuma daga baya ka zo kana ƙoƙarin ka tattara ɗalibansa su zamto a ƙarƙashin ka, kai da kai rulin ɗinsu. Wannan wani irin rashin adalci ne wannan? Wani irin rashin adalci ne wannan? Kai baka girmama shi ba, yana raye yayi jinya, baka masa jaje ba, ya mutu baka zo ta'aziyya ba, a matsayinka nawa? A matsayinka na Sheikhul Islam a Najeriya. Malami muƙaddara mai wa'azin ne, shin idan mai wa'azi ne bai kai ka zo ka har majalisinsa ba? Saboda baka ɗauke shi a matsayin malami ba. Amma mu kuma a yau saboda rashin adalci ana so mu ɗauke ka a matsayin malami. Kai aqidar ku ɗaya, mazhabar ku ɗaya, kawai mai dalili? Saboda shi baya ƙungiya, saboda haka kuka rattaba masa sunan dan taratsi. To wannan shine kurakuran Sheikhul Islam na Kano da muke so ya gyara. Nasiha ne, in kun ɗauka matsayin cin mutunci ya rage naku, amma nasiha ce. Da yiwuwar hala ba zai samu mai faɗa masa ba yawa, amma da dukkanin wani girmamawa, wallahi tallahi ya gyara wannan nukutan. Yana da matsala na sana'ul ulama, ulama'u zamanihi alaihi. Shi baya iya yaban malaman zamaninsa a lokacinsa yawa, kuma baya iya gwada malaman zamaninsa suna da wata matsayi a wajensa, idan dai kai ba dan kungiyarsa ba ne. Wannan nukutan ne muke so ya gyara ta kafin ya je ya haɗu da Allah. To amma ka san me bani tsoro? Ka san me bani mamaki? Shi yasa ce musu kar su tsokano abin da ba za su iya shi ba. Sai gashi ko ka san wannan Sheikhul Islam din har falon tsohon shugaban kasa ya je yayi ta'aziya, har falon tsohon shugaban kasa, saboda tsohon shugaban kasan nan ya ba su wata mukami ta MNI wanda ake bayarwa a mene, a gwamnatin tarayya, da shi da wasu malamai a kasan nan an ba su wannan kambun, an ba su MNI, an ba su menene CFI, an ba su wane da wane ne. Wannan kambun da shugaban kasa ya ba su yana cikin dalilan da ya saka lokacin da shugaban kasa ya rasu sai ga su a ina, ina tsammanin ba a fi sati ba ko sati biyu ba, dukkanin su sai ga suna a ina, sai ga su a falon wa, a falon tsohon shugaban kasa. Malami dan uwanku mai kira zuwa ga addini, mai kira da da'awan sunna, wanda yake da magoya baya a jihar ku, a cikin ɗaliban ku ba akwai wanda suka yarda da karantarwansa, amma ya mutu ba ku iya zuwa wajen ɗalibansa ba da kanku, bayi da darajar da matansa da ku iya zuwa ku zo ku musu ta'aziyya, duk wannan kiman bayi da shi, amma sai gashi kuna mene, kuna raba kafa, kuna ture-ture a wajen mene, a wajen rasuwan wa, a wajen rasuwan shugaban kasa, tsohon shugaban kasa, saboda ya baku mene, ya baku mukami na kambu na girmamawa. Kace ba za mu yi magana ba? Dan Allah idan ba a gaya musu ba, wa zai gaya musu? Waye zai gaya musu? Malam kaji shi matsalarsa ya je can amma ya kasa zuwa wajen malami dan uwansa. Alal aqalli muqaddara ko da ma bai yadda malami ba ne, bai yadda malami ba ne, alal aqalli a matsayinsa na wanda suka yi makaranta tare, bai yi da kiman da ya kamata ya zo, bai yi da kiman da ya kamata ya zo. To za mu gani, Allah ya baka tsawon rai, Ɗaya daga cikin malaman ƙungiya idan Allah ya karɓi rayuwarsa, za mu ga da ka je falonsa ko ba da ka je ba. To daga nan za mu gane matsayarka. In baka je ba, to mun tabbatar da cewa eh haka ne, hala wani uzuri ne kamar yadda uzurin ya riƙe ka a can. Amma in dai ka je, dan yanzu mun ga ka je wajen ɗan siyasa na rasuwan tsohon shugaban kasa, ka je falon shugaban kasa, amma baka zo wato ainihin masallacin dakta ba, Dakta Tauhidi, ka zo ka yi ta'aziyya, baka zo ba. Baka zo ba, baka kuma zo ka zo ka yi ta'aziyya wa matansa da sauran ƴan uwansa da sauran ɗalibansa ba, manya-manyan tsofaffi ba, baka zo ba. Kuma yanzu shine kake so ɗalibansa ka tattara su su zama aljihunka suke, su zama aljihunka suke. A'a, lissafi ya kunce maka. A cikin ɗaliban akwai masu taurin kai wanda ba za su bi ka ba, har abada ba za su bi ka ba, sai ka koma ka je ka gyara kuskurenka tukunna. Ka ji kenan wannan. Banda shi, shugabannin ƙungiya lokacin da aka yi rasuwa cewa suka yi an yi rasuwa ba sa nan, amma eh mun ji ba nan kuna umura ko kun je aikin haji a lokacin. Dan Allah malam, da kuka dawo a cikin ku waye tako kafansa da sunan ta'aziyya wa wato ainihin ɗaliban dakta ko ta'aziyya mawane ma wato ainihin iyalan dakta? Bayi da lafiya kun zo garin nan ba ku zo ba. Iyadatul marid haqqul muslimi alal muslimi menene daga cikin wanda musulunci ya faɗa, hadisin Muslim. A cikin hakkin musulmi akan musulmi akwai idan ba shi da lafiya ka zo ka gaishe shi. Ka ji wannan? Sun zo har garin nan ba su zo suka gaishe shi ba. Tsakanin gidansu da ina, tsakanin gidan malam da inda suka yi taron su, wallahi tallahi za su yi takuwa ko da kafa su zo, amma ba su zo ba, har suka kama hanya suka tafi. Sun sauke hakkin da Allah madaukakin sarki ya sauke masa matsayin su na malamai. Ya rasu yana daga cikin hakkin musulmi akan musulmi. Wannan abun fa yana cin mu a rai fa, wallahi yana cin mu a rai. Bari ga maka gaskiya.
Shi ma malam yayi magana akan wannan magana.
Yawa.
Taron yayi magana akan wannan magana wanda har akwai daga cikin yan agaji da suka zo suka
Suka zo suka gaishe shi, yan agaji sun zo sosai ƙwarai da gaske.
Shi shugaban ƙungiya na ƙasa.
Na'am.
A wannan lokacin ya kira shi a waya.
Na'am.
Kusan sau biyu ne ko
Bai ɗauka ba. Sosai sosai, ya kira shi bai ɗauka ba. To saboda haka ka gani Ya rasu, da ya rasu har yau ƙungiya ba ta yi tanadi wasu mutane su da kansu a ce wallahi tallahi malam na da darajar da ya yi samma a ce shugaban ƙungiya da mene da sakatarensa a ce su zo su yi mene, su zo su yi ta'aziyya.
Wannan haka yake.
Yana daga cikin hakkin musulmi akan musulmi, amma ba su zo ba. Akwai mene? Akwai maganan cewa idan ya mutu ka bi gawansa. Ba su bi gawan ba, ba su kuma zo ta'aziyyan ba. Wannan abu muna nan tare da shi, muna kallon ku da shi. Ga raini, ga mai da shi bai kai bakin komi ba, kuma mu ya karantar da mu. Ko da yake kun sabci wasu daga cikin ɗaliban, bari yi amfani da kaina, ni kaina na sani. Masalan in ce ni ya karantar da ni, tunda wasu daga cikin ɗaliban sun zama munafukai. Ni ya karantar da ni, kuma kai ka ce kana so in ga darajanka. Malam, ai ni ba wawa ba ne, ba zai yiwu ba.
Da yawa daga cikin su ya riga su gama biyan nasu, ya riga su zuwa wajen.
Yawa, ba zai yiwu ba. Saboda haka kuskuren ka ne ya kamata ka koma ka je ka gyara. Shi yasa na ce muku ƴan kwikwiyon Kano, wannan kofan kar ku buɗe ta. Ina ba ku shawari, na rantse da Allah, kar ku buɗe. Akwai ɗan ragowan wani abin da mutane ba su sani ba wanda ake ɓoye musu, to wallahi zan fasa shi. Bari in gaya muku gaskiya. Saboda haka ku kama kanku kawai. Yawa, ɗan ragowan ɗan mutuncin da kuke tarewa mutane, kuke jin tsoron su kar su sani, to wallahi za mu tallata shi a mayanka kowa ya ji. Kar ku buɗe wannan kofan, kofan tafi ƙarfin ku. Yawa, saboda haka lamari ne wanda Allah ya jarabce mu a Najeriya da wasu malamai 'yan duniya waɗanda su hidiman gabansu su ne kawai hidima, ba abin da za su duba wanda yake na kare addini ko kuma kare ɗan uwansu a matsayinsa na mai da'awa ba ko ɗaya, babu wannan. Sai mummunan munafurci, sai bakar hasada, sai cin kafa, sai annamimanci, wanda dukkaninsu halayya ne wanda bai cancanta a samu mai karantarwa a cikinsu ba. Kaga wannan akan hakkin Dr. Idris kenan, akan hakkinsa kenan. Akwai malamai A ƙasan nan wanda suke ƙoƙarin karantarwa kuma sun jima suna karantarwa. Amma ni ban taɓa jin ya buɗi baki, Shekul Islam na Kano ya taɓa buɗan baki ya yabi wannan malaman ba. Ban taɓa ji ba ne. Sheikh Musa Lukuwa malami ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa sama da shekara 50 yana karantar da addini, yana da'awa ta sunna, ya ɗebi wahala, ya sha wahala, an kama shi, an ɗaure shi, ina tsammanin ya kai kusan sun kai kusan shekara 5 a gidan yari. Amma ni ban taɓa jin wannan malamin ya buɗi baki yana yabon wane alkhairin Malam Musa Lukuwa da yadda ya yi ƙoƙari da jajircewa akan hidiman sunna ba. Wallahi malaman sunna da malaman zamanin su ba haka suke rayuwa ba. Saboda haka Shekul Islam na Kano muna ma addu'a ne, Allah maɗaukakin sarki ya fargar da kai, ka gane wannan kuskuren da kake ciki ka gyara. Da yiwuwar hala babu wanda zai iya gaya maka, da yiwuwar hala. Kuma maganganun da aka ta yadawa a baya wanda kuka ɗaura wa wuyanku, shi Shekul Islam na Kano ɗin suka ɗaura wa a wuyansu da shi da Imam na Kano ɗin akan cewa za su yada, za su maida tafsirin Sheikh Jafar ya zamo littafi. Wai me yasa wannan abin har yanzu labarin, ina labarin ta kwana? Ina labarin daktan da yake koyarwa a Northwest University? Ina takaddun da ya hada da abubuwan da ya tabi akan cewa a yi wannan aikin? Me yasa aikin yayi bacci? Waya aka yi mutane har suka manta da maganan littafin Sheikh Jafar ne na tafsiri da aka ce za a buga daga Bakar Hannasi, a kasan ne ake zama a saurara a ji, an rubuta shi daga Bakar Hannasi nake tsammani, daga Bakar Hannasi na nan a rubuce, amma aikinsa ya gagara. Me dalili akan haka? Cikin biyu ne akwai ɗaya, ko dai Allah bai ba da ikon yin hakan ba, wata hikima ne na Allah ya ɓoye, ko kuma hasadan wasu malamai suna ganin in abin ya fito to nasu littattafan ba za ta karɓu ba. To idan na biyu ne a gyara, in na ɗaya ne kuma a ɗago da magana. Amma akwai buƙatan duk wanda yake da ja akan abin da nake faɗa ya je nemi wannan professor da yake Northwest University domin ya ji labarin ina makoman wai littafin Sheikh Jafar ne kan, ina makoman tafsirin Sheikh Jafar ne kan da al'umma suka yi ta haba-haba da shi domin ya fito. To wannan abin wanda babu labarinsa har izuwa yau, da sunan akwai kurakurai da ya kamata a gyara, a bar masa kurakuransa a fitar mana, ko a gyara kurakuran a fitar mana. To wannan abin shi yake neman ya shigo cikin wani tsari a wani majalisi daga cikin majalisai a Najeriya. Tun daga rasuwan malaminsu an yi kwamiti, ina maganar labarin littafin da malaminsu ya buga, har a yau zama ya gagara. Zama ya gagara. Ina littafin malaminsu? Wani ya fito ya ce akwai kurakurai a ciki. To Malam Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, littafin da ya buga a lokacin ba sai da aka ce akwai kurakurai a ciki ba. Akwai kurakurai a ciki. Babu wani littafin da babu kuskure a ciki. Kurakuran me ya hana har izuwa yanzu ka kasa motsa kwamiti din da za ta fara magana akan littafin malaminka domin a buga? Da kake cewa malaminka ya baka ijaza ne akan cewa ka karanta littafin. Me yasa? Ko dai hikima na Allah ya ɓoye ya saka wani abu ne wanda Allah ya barwa kansa wannan sani, ko kuma mene, ko kuma wata hasada da cin kafa da take ɓoye wanda ake so shi malamin a danne shi, mu kuma mu daga kanmu. Wanda in wannan ne to a ji tsoron Allah a gyara. Amma izuwa yanzu kwamiti din ba abinda ta fara, shiru ne. Kamar yadda kwamiti din littafin Sheikh Jafar har izuwa har rana mai kaman ta yau, gashi kusan shekara 10 nawa yau da rasuwansa, shekara kusan 17. Ya rasu 2007 aka kashe shi, ana gobe zaɓi, haka ne? Yawa, yau muna 2025, shekara nawa? Shekara 17 izuwa yau littafin nan babu ita, ba labarinta. Shine kusan shekara 18 ba labari. Yawa, to irin wannan ƙofar ragon shine aka fara sabtan wasu. Allah na kallon ku, Allah na kallon ku, duk abin da kuke wallahi Allah na kallon kowa. Yawa, shi dai munafunci dodo ne, yakan cime shi. Yawa, so wannan nukatin muke bukatan a gyara su, saboda kowa muna kallon sa ne da fitilu mai mene, mai batir 12, muna kallon ka duk abin da kake yi.
To amma abin da muka yi imani da shi shine Allah madaukakin sarki ya ba mu bakin magana, ba ma shiru. Za mu faɗa maka in ka so ka gyara, ko in ka so ka je ka ci gaba da abin da kake yi, wannan ya rage naka. Amma za mu gaya maka, kuma dan mun gaya maka baya gwada mu mun tsarkaka daga abin da muke faɗa, amma dai za mu faɗa. Wannan shine. So saboda haka mai hankali ya iya ganewa, mai hankali zai iya ganewa. Yawa, mai hankali zai iya ganewa. Yawa. Ya kamata idan malami ya rasu ya bar littafinsa ko da kurakure a buga masa abinsa, a yada wa al'umma. Idan kuna so ku yi gyara, in na matsalan nahau ne ku gyara, in na fikira ne ko na aƙidarsa ne ba ruwanku, ku bar masa abinsa. Duk wani malami da ka gani a duniya, yawa, yana da inda yake da kuskurensa, a bar masa wannan abin. Shine iya abin, a bar masa littafinsa, a fitar da shi al'umma su amfana. Amma kullum al'umma suna bayyana, suna tambaya ina kaza, ina kaza, kaza kaza. Wani mutum ɗaya shi shi kaɗansa wanda aka wakilta akan kwamiti shiru har yau, ko photocopy mutane su samu, abin ya zama abin da ya zama. Kuma da sunan ana so wai za a kara da'awar, a haka haka za a kara da'awar. Gaskiya fa sunanta gaskiya ne. Duk wanda yake gaskiya sai mene? Sai dai bata. Yawa. Sadaka mu abin da muka yi imani da shi shine ba a raine mu akan matsayin mene mu rufa maka asiri akan ƙaryanka ba, mu rufa ma asiri akan ƙaryan ikhlasinka da 419 ɗinka da ikhlasi ba, ikhlasin 419. Mu rufa ma asiri akan munafurcinka da annamimancinka da hasadarka ba. A'a, ba za mu rufa ma asiri akan wannan ba. In kai ba daidai ba za mu faɗa. Yawa, in kai ba daidai ba za a faɗa. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka fitinan da ta ci littattafan Sheikh Jafar da aka yi kwamiti a kansu, wannan fitina ita ce take ƙoƙarin ta ci wani majalisi daga cikin majalisai a Najeriya, wanda malamin ake yunkurin fitar da littafinsa yau kusan wata 6 abu ya gagara. Kwamitin ta zauna abu ya gagara. Ana ta haka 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 haka. Allah ya kyauta. Shi dai munafiki ko ya kai da shi a munafikinsa zai zauna. Shi annamimi duk yanda kai da shi annamimancin nan tana nan a cikin zuciyarsa. Yawa, shi mahassadi ko ya kai da shi hasadan nan haka ita da ta kashe shi, ba zai taba canjawa ba. Tuwo fa sunansa tuwo ne, ko a ina aka je sunansa tuwo, baya canjawa. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka sa duk abubuwan da za mu yi ka sa ya zama domin ka. To wannan shine, wannan dalilin yana cikin dalilan da yasa muke yin nasiha da malamin addinin musulunci da ɗan siyasa, shugaba da ya yi siyasa ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya. A matsayinka na malami, wane fi kusanci da kai? Waye kamata a ganka a falonsa lokacin da ya rasu? Waye kamata a ganka kana kai kawo akan yi wa matansa ta'aziyya? Amma sai ga ka a falon ɗan siyasa ka kasa zuwa wajen malami ɗan uwanka. Sai ga shi har bidiya aka yi a wajen mene? A matsayin me? A wajen mene? Ba a wajen wasu cikin malaman ƙungiya suka je wajen suka yi wata bid'a ba? Aka zo ake magana wasu rubabu suke cewa musu rashin kunya. Wani malami ya zauna ya dinga addu'a, Allahumma raham shugaban mu wani, ya dinga yi, kuma bid'a ne, kuma ya sani. Kuma wannan bid'an yana cikin abin da izalatul bid'a wa Iqamatus Sunna ta yi fada da shi shekaru 30 baya. Amma da yake shugaban kasa ne da ya ba su yanan ai sun zo sun masa kan gawansa, kuma ga shugabannin suna tsaye a wajen suna kallo wannan bid'ar, kuma ba wanda ya taka masa burki. Karantarwa waye wannan? Ba karantarwar sunna ba ne, bid'a ce. Yawa, Allah ya sabake. Yawa, kuma ka ce kar mu fada, haram ba hannunka yake ba, za mu fada wallahi, wallahi za mu fada. Saboda haka saƙo na guda ɗaya ne. Duk wani ɗalibin Shekul Islam na Kano da yake jin takaici saboda an yi nasiha wa Shekul Islam, ya koma ya je ya kalli waɗannan abubuwan. Ina yabon Shekul Islam na Kano akan Albani Zaria? Shin bai yadda Albani Zaria malami ba ne? Ina yabonsa a matsayinsa na Shekul Islam ɗin zamaninsa? Ina yabe yaben da ya yi wa Albani Zaria bisa mutuwar da ya yi, wanda muke kyautata masa zaton ya yi mutuwar shahada? Ina labarin yake? Ina ta'aziyyarsa, kalmarsa mai kyau wanda yake buƙatar mu masa bayan ya mutu akan Dr. Idris Abdulaziz? Shin bai da malami ba ne?
Me yasa ya kira shi da mai wa'azi kawai? Me yasa bai ɗauke shi a matsayin malami ba? Me yasa bai tako kafansa wajen iyalansa ba a matsayinsa na Sheikhul Islam na Najeriya? Shin idan Sheikhul Islam na raye aka samu malami kamar Dr. Idris Abdulaziz mai da'awa irinsa, shin irin wannan haka zai yi wa iyalansa? Idan Ibn Taymiyyah za a samu alƙalin da ya ɗaure shi ya mutu ya riƙe hannun Ibn Kathir ya ce masa zo mu je mu musu ta'aziyya a gidansu, har ya ce fa na ga fa akwai fa matsala tsakaninku, ya ce a'a, matsalar mu tsakanin mu da shi da karatu ne da fahimta da aƙida. Ya je yi ta'aziyya wa Ibn Makhluf, bayan rasuwan Ibn Makhluf ya je yi ta'aziyya a gidansa. Ibn Makhluf ba malami ba ne, alƙali ne, kuma shi ya ɗaura Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yau kai Sheikhul Islamin Najeriya da Kano, me yasa ka kasa zuwa ta'aziyya ka yi wa malami dan uwanka? Baka gaishe shi ba lokacin kana tafsiri a garinsa, ya yi rashin lafiya baka zo ka gaishe shi ba, ya mutu baka zo kai ta'aziyya wa iyalansa ba. Haba kai kuwa. Kuma mu yi shiru, kuskure ne da muke kira a gyara, a cire ƙungiya da kungiyanci a gyara, shine kawai gaskiyar magana. In aka gyara hakan zai zamo da mafita. Yawa, duk abin da za ku faɗa ku je ku faɗa, ku yi zagi, ku yi, ku yi, ku yi, ku yi, ku ƙoshi. Yawa, sai mun faɗa. Allah ya sawake. Kuma wannan kaɗan ne daga cikin kundi, akwati ɗaya na fasa, ku taɓa ku ji saura. Wannan akwati ɗaya na buɗe, akwati ɗaya ne na buɗe shi, kundi ɗaya na buɗe, amma ku taɓa sauran za ku ji sauran yadda suke. Allah ya sa mu dace. Wal imanu qaulun wa amalun. Mala ya ce imani fa faɗi ne a baki da kuma aiki ne. Yazidu, imani na karuwa, wa yanqusu kuma na raguwa. Kama jaa fil khabar, kaman yadda ya zo a labari yake cewa akmalul mu'minina imanan, wanda yafi kowa cikan imani, ahsanuhum khuluqan, shine wanda yafi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Ash-sharh. Fal imanu, shi imani, qaulun, magana ne na baki, wa amalun, da aiki. Qaulul qalbi, batu ne wanda ake bukatan ka ambata shi a bakin saka. Idan ka ce kai imani da Allah, to ana bukatan a ji a bakinka kai imani da Allah. Wal lisan, kuma ka ambata a harshenka. Wa amalul qalbi wal jawarih, kuma ana bukatan kai aiki a zuciyarka ka ambata shi, kuma kai aiki a mene da gaɓoɓinka. Aw taqulu al imanu qawlun wa amal, ko ka ce imani aiki ne